Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda a yau ne ake shirin wato tattaunawa a ƙasar Saudiyya akan wato rikicin da ke tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda babu shakka ƙasar Amurka ƙarƙashin shugaba Trump ta jajirce wajen wato inganta wato wannan sulhu tsakanin wayannan ƙasashe guda uku da ake ci gaba da kai wato hare-hare da kuma wato kashe al'umma da dama. Wannan a wannan rana ce za a tabbatar da wato kalamin Putin ɗin na da gaske yake ganin wato wannan sulhun da ake shirin yi tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha. Domin babu shakka kasancewa a wannan rikici an kashe al'umma da dama, musamman a wato wannan rikici tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha. Wanda ƙasashen duniya na sa ran wato a wannan lokaci wannan zama wato zai ba da wato haɗin kai domin wato inganta wato kyakkyawan alaƙa tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu. A ƙasar Najeriya kuwa za ku ji irin abubuwan da ke faruwa tun daga batu akan rikici na wato kowace siyasa, musamman akan wato rikicin jam'iyyu da ke ci gaba da wakana a wannan lokaci, tun daga wato jam'iyya mai mulki zuwa babbar jam'iyyar adawa, wanda a koda yaushe rikicin cikin gida na damun su, ko kuma wato rikici tsakanin wannan jam'iyya da wannan jam'iyya. Domin babu shakka kasancewa a Najeriya ana fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, sai dai jam'iyya wato mai mulki na ganin cewa jam'iyyar PDP wadda karɓe mulki daga gunta kenan ita ce ta jefa wato ƙasar a cikin wannan hali na taɓarɓarewar tsaro. Wanda jam'iyya mai mulki dai ta APC din na tabbatar da cewa tun a lokacin wato jam'iyya wato mara mulki ta PDP, kuma babbar jam'iyyar adawa kenan, tun a lokacin su aka fara wato kawo hare-hare na Boko Haram, wanda tun a lokacin wato Goodluck wato Boko Haram ta ƙazanta a faɗin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma wato kawo har yanzu batu akan taɓarɓarewar tsaro shine ke ci gaba da mamaye ƙasar, da kuma wato koke da 'yan ƙasar ke kaiwa a kodayaushe, wanda suke nuna wa gwamnati cewa ya kamata gwamnatin ta ƙara ƙaimi don ganin wato inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Duk da wato gwamnatocin ƙasar na iya bakin ƙoƙarinsu da kuma ayyanar da cewa suna bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun inganta kyakkyawan tsaron a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Sai dai ita kuwa babbar jam'iyyar ta adawa na ganin cewa ita ba ta da laifi game da wannan batu na wato zargin da ake mata na cewa ita ce ta kawo a lokacin da aka fara wato ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, wanda babbar jam'iyyar adawa ta PDP na ganin cewa ta yi wa wato Najeriya abin da 'yan ƙasa ba za su taɓa manta da ita ba saboda ɗimbin alkhairai da suka kawo. Sai dai kuwa jam'iyya mai mulki ta yanzu ta rushe dukkan wasu abubuwa da suka kawo da kuma ci gaba wanda ya kamata a ce idan suka zo ɗora za su yi, amma sai dai saɓanin haka. Wanda kowa na ganin cewa baya kan laifi, kamar yadda jam'iyyar PDP ba ta ganin kanta akan wato ta aikata wani laifi, haka ita ma yanzu jam'iyya mai mulki ta APC ke ganin kanta ba ta aikata komai ba. Masu sauraro dai sai ka ci gaba da biyo mu cikin wannan labarai domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu. Amma dai idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. To masu sauraro, me kuke tunani game da irin wayannan abubuwa da ke faruwa a Najeriya? Wanda ka san cewa batu akan taɓarɓarewar tsaro ana fama da shi a ƙasar ta Najeriya.
Musamman jihohin da suka danganci wato jihar Zamfara, wadda babu shakka a wannan lokaci tana fama da wato taɓarɓarewar tsaro, da kuma wato jihar Kaduna, wadda ita ma ta kasance tana fuskantar wannan ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, kamar wato jihar Katsina, wadda ita ma ta kasance tana fuskantar wannan ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. Babu shakka wayannan jihohi guda uku ne na Najeriya sun fi kowace jiha a faɗin ƙasar wato fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro na kai wato munanan hare-hare wanda 'yan bindiga ke kaiwa a kodayaushe. Wanda kuma kasancewa a 'yan kwanakin nan wato gwamnan wato jihar Kaduna, wato Uba Sani, ya tabbatar da zaman sulhu tsakaninsa da 'yan bindiga, sai dai amma hakan ya jawo cece-kuce a kafatanin ƙasar baki ɗaya, wanda wasu na ganin baikon haka, wasu kuwa na ganin daidai ne hakan da ke shirin yi akan dalilin da ya ambata. Ƙarshen dai labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.